Zantawarsu da gidan TVn Bakandamiya a Gombe, magoya bayan ƙwallon ƙafa a jihar sun bayyana ra'ayoyi mabambanta a kan nasarar da ƙasar Spain ta samu na ci 1-0 a kan mai riƙe da kofin duniya Argentina a wasan ƙarshe na gasar kofin duniya na FIFA na shekarar 2026. Wasu daga cikin magoya bayan da suka zanta da mu sun ce yin hasashen cewa Argentina za ta kare kambunta. Ahmed Shilton a unguwar Bolari Layin Waziri ya bayyana takaicinsa kan sakamakon wasan.
Saboda akwai ƙwallon da Egypt suka sha, referee ya kashe. Bai kamata ya kashe ta ba. Saboda gaskiyar magana ƙwallo ne mai kyau. Saboda shi yasa muka ce ma ana nuna Afirka ƙiyayya.
An kawo fasahar
Bai inganta komai ba.
Kuma baya kawo ko ci gaba?
Eh,
Koma baya kawo ko ci gaba?
Gaskiya koma baya kawo. Dalili na kuma shine da VAR din da aka kawo da alƙalin wasa, idan ba sa yin ka, ko ƙwallon ka mai kyau ne za su iya kashe ma. In kuma ƙwallon ka ba mai kyau ba ne ma za su iya ba.
Kuma baya ga To me ne ya kamata a gyara?
Wannan kan haka ne. Wannan dalili na shine, dalili na da yasa na ce ma haka ne, idan ka kalli wasan Senegal, in ka kalli wasan Senegal, akwai wani irin officiating da aka musu. Ka gane? To shi yasa dole mu muka ja baya akan irin wannan, muka ci ana nuna bambanci wa Afirka a irin wannan kwallaken da ake nuna.
To me kake ga ya kamata Afirka su yi domin a gyara?
Eh, to ya kamata su tashi su tsaya su haɗa kansu. Ba mu ɗin ma mu da kanmu muna ƙin junanmu. To ka gane, in muna ƙin junanmu dole kuma Turawa za su samu, shine muka samu faraka suka yi mana abin da suka ga dama. Idan muka tashi muka haɗa kanmu muka ɗauka za mu yi, to dole za su ji tsoron mu, za su gyara mana.
Ba ka ga son kai da ake nuna a wasan cin kofin duniya zai kawo koma baya ga cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya?
Ai, wannan kan hakika in dai ba a gyara ba, in dai ba su gyara ba, dole zai kawo koma ba a wasan cin ƙwallon kofin duniya. Dole wasu ƙasashen Afirka in suka hasala za su ce sun daina shiga gasan.
Shi ma wani magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa, Muhammad Nagurbe, ya bayyana wasan na ƙarshe a matsayin fafatawa ta dabaru tsakanin ƙungiyoyi biyu masu ƙarfi da ƙwarewa iri ɗaya. Ya yaba wa Spain da Argentina saboda nuna jajircewa, ladabtarwa da kuma kyakkyawan salon wasa tun daga farkon gasar har zuwa ƙarshe.
Abun da ya sa ta cancanta a World Cup, abun da Spain suka buga ma kwatankwacin tim ɗin da ya buga irin nasu babu, saboda su tun da aka fara World Cup ɗin ma ƙwallo ɗaya ne a zaren su, ƙwallo ɗaya ne ya shiga ragar su. Dama mun yi na da cewa mun ga cewar lalle akwai ayyuka da za su iya ci, sakamakon suna da ƙarfin midfield, sannan kuma kowa in ya tashi aikin da yake bugawa daidai da abun da ake bugawa, kuskure dama ake samu a sha. To suna iya ƙoƙari su kare wannan kuskuren nasu. Eh, na'urar zamani ta kawo koma baya a wani ɓangaren, a wani ɓangaren kuma ta kawo ci gaba.
Wani irin koma baya ta kawo kuma wani irin ci gaba ta kawo?
Koma baya, duk wanda aka yi aka samu da wani laifi da aka masa hukunci da shi a kai a dalilin haka, shi a gurinsa koma baya ne.
Kallon kamara.
Wadda aka masa hukunci ya yi nasara kuma shi ci gaba ne a gurinsa. Nake gani akan Amurka cewa ne ma in yi zai yiwu ma Afirka su shirya nasu su ma su fita World Cup din su daina zuwa.
Saboda me yasa?
Saboda irin abin da aka nuna musu dukka da gaske an nuna musu ƙiyayya.
Da
Wasan shi ya fi kowanne ma nuna wa cewar an shirya wa mutanen Argentina wani layi nasu don su samu nasara. Domin har akwai abin da aka yi sabo wanda da babu shi a harkar aka shigo da shi.
Tsohon kocin ƙungiyar Flash Flamingos, Sani Usman Shonikan, ya ce Spain ta cancanci lashe gasar bayan rawar gani da ta taka a duk tsawon fafatawar, sai dai ya nuna damuwa kan ficewar Najeriya tun da wuri daga gasar tare da kira ga hukumomi da masu ruwa da tsaki da su ƙara zuba jari a bunƙasa ƙwallon ƙafa daga matakin ƙasa.
Zahiri final da aka buga na World Cup jiya an yi Spain da Argentina. Spain ta samu nasara kuma Spain ta cancanci ta yi wannan nasara da ta samu.
Me yasa?
Saboda in ka dubi wasanninsu da suka yi a baya, duka wasannin da suka yi, ina ji goalkeeper su ma ƙwallo ɗaya conceding a ragarsa. Jawo ƙoƙarin su ne ya jawo kuma ba su yi conceding goals ba. Shi ya Ka san harka na ƙwallo yana da sarƙaƙiya wadda ilimi akwai ilimin mukan da mutane wasu ba su san shi ba.
To wasu suna
Amma ni a gaskiya a fahimta na ba a nuna wa Afirka wani warayya na sosai. Dama ƙwallon ƙafan nan mutanen nan suna gaba da mu. In mutum zai duba ƙwallon da ake bugawa a baya da yanzu yadda aka yi, mu mun samu ƙarin ci gaba ne ma ba wai mun an yi wannan ba. To ka san ƙwallon ƙafa bare harkoki da aka ɓullo da shi na harkar VAR kaza kaza wasu abun in ya wuce iliminsa.
Yawa batun harkar VAR ɗin nan wani irin ci gaba ya kawo?
Ya kawo ci gaba sosai a harkar ƙwallon ƙafa.
Ta wani ɓangare misali?
Misali, kamar misali za a iya shan ka ƙwallo. In an shaka ƙwallo kana ƙwallon nan an shaka kana ganin kai a'a bata shaka ba ko kuma offside ne, a'a ba offside ba ne. In an sha za a je a duba VAR. In an duba VAR za a samu za ta nuna.
Na'ura za ta nuna.
To inda a irin harka na da ne ka gan an shaka ko da referee ya yi kuskure Ya bayar, to in babu VAR ba za a je a duba ba. Harkar VAR nan akwai ƙwallayen da ana iya samu. An samu gol ɗin offside ne, amma ba za a ɗaga mutum ba. Za a bar shi ne ya tafi.
Da gaske ne an danne Egypt?
Wannan ma da nake faɗa ma, ka san harkar ilimi yana da sarƙaƙiya, ƙwallo yana da sarƙaƙiya sosai a cikinsa. Akwai abin da ya faru ne ya fi ƙarfin ilimin mutane. Ko da referees wanda suke harkar referees, ko da irin guraren mu nan gurin, akwai abin da zai faru a harkar VAR ya wuce ilimin su ne, sai mutum ga kamar an yi maguɗi. Gaskiya ni kan bana goyon bayan wannan, saboda ni ina gani a harkar yadda ƙwallon mu yake na Afirka a da, yanzu an samu ci gaba. Abubuwan da ya faru, wani abun ya wuce ƙarfin ilimin mu ne, in ya wuce ilimin mutum sai ga kamar cewa ko ana danne mu, wannan kuma ba dannewa ba ne.
Inganta tsarin haɓaka 'yan wasa da kuma aiwatar da tsare-tsare na dogon lokaci domin Super Eagles ta samu damar yin gogayya yadda ya kamata a gasar kofin duniya a shekaru masu zuwa idan ta dawo shiga gasar. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV a Gombe, Najeriya.